Allah ya ji kan ubanka, Allah ya ubanka rahama a karamakan lahu, Allah ya sa ubanka ya huta a karamakan Allah, Allah ya ji kan uwarka, Allah ya ma uwarka rahama. Yau ka mai haka, gobe ka mai haka, jibi ka mai haka, dala za ku faɗa da shi ko ba za ba? Amma shin abin da ka faɗa uban nashi ba uban shi ba ne? Abin da ka faɗa ba kuma addu'a kake mai ba? Ce za ka faɗe ta ta tabbata gaskiya ce, amma idan gaban manzon Allah za ka faɗe ta, Allah bai yadda ba ka ɗaga sautin kai daidai da na annabi ko ya fi na annabi. Wannan yana sa Allah sai ya lalata aikinka. Ka bi duk ayoyin da suka yi magana akan ihbatul amal aikinka, hakan muna na ladabi ga annabi wajen magana ke iya lalata maganar, ya lalata aikin mutum. To ba mu yadda ba duk wanda zai wa annabi magana wacce ta shafe shi, mutum ya lizimci alfazu na aƙida wanda magabata suka lizimta, sannan kuma a jikinki sai ka taho da abin kanshi. To duk wanda yake ganin irin alfazun da muke cewa a kauce musu daidai ne saboda gaskiya ce, ai gaskiya ce in ka ce malam Allah ya ji kan ubanka, Allah ya ji kan uwarka, ai da gaske uban naka ne, da gaske uwar taka ce ai. Amma zaka ga babu malamin da zai yadda ai amfani da waɗannan alfasun akan iyayen shi, ko da ko addu'a ake ma iyayen. To walillahi almasalul a'la. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine min babi aula a zaɓi kalmomin da suka dace na ladabi akan shi lokacin da kai da kake magana, in ka saki magana ka gane cewa magana ba daidai ba ne, kai sauri ka dawo ka ce eh maganar da nake so in faɗa suɓul da baka ne, ga abin da nake so in ce nan, sai ka gyara lafazinka, shikenan magana ta yi.
Ba a neman taimakon annabi, shi ma wannan kuskure ne. Ya kuma kamata mutane su ga taitayinsu, domin manzon Allah ya fi gaban wasa. Wallahi tallahi za a taɓa wa Allah komai ya haƙuri, amma ba a taɓa manzon Allah, Allah ya haƙuri.
Da ya faɗi ya ce mu ko taimakon annabi ba masu. Kalmar da yadda aka mulmulo ta aka faɗi akan annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta daɗi ba, babu hikima ciki. Sai abubuwan da mai Mukhtasar Khalil ko mai Ashfa ya ce ka kiyaye faɗin su akan annabi Muhammad. Kamar a zo ana magana ka ce annabi ma ba ya taɓa yin kiwo ba, ka faɗi ne da niyyar wulakanci ko cin mutunci. Duk da ko ya yi kiwon, ba daidai ba ne ka faɗi haka ga annabi Muhammad, ba daidai ba ne. Ko ka ce ai annabi ya taɓa yin dako, ba daidai ba ne. Ko ka ce ko mala'ika ya zage ni na zage shi, ba. Masu karanta alƙur'ani da hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haba wa'inda ake tsammani su ne za su shirar da al'umma. Ku yi amfani da usulubi mai kyau.
Wato abin da nake nufi, yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya su fi mu adalci a wannan babin. Idan ba ku manta ba, kwanan nan ai akwai wani mutum da ya zo yana cin mutuncin manzon Allah, yana cin mutuncin iyalan manzon Allah. Me sunan shi a Kano? Abdul Jabbar. Lokacin da ya fito yana cin mutuncinsu, don Allah akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya wanda da su muka haɗu muka yi haka, da su muka haɗu muka yi haka sai da muka kada shi kasa, ko ba haka aka yi ba ne? Duk da cewa mun sani cewa suna da wasu aƙidu da wasu fahimta ba mu yarda da su ba, mu ma muna da wasu aƙidu da wata fahimta da ba mu yarda da ita ba, amma da aka zo wurin da ruwa zai iya cin mu gabaki ɗaya mu da su, sai su suka fahimta suka ajiye wannan abin da ke tsakaninmu da su na rashin fahimta tsakaninmu, muka rungumi hannu da su, da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya, bal ma akwai wanda 'yan manzon Allah baya nuna da girman manzon Allah. To kada ya zama to ko mu Ahlus sunna mu makance. Ina ganin maganganu rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'd. Kiran shi kawai sunan shi ku kira ma, kada ku rinka kiran manzon Allah yadda kuke kiran sauran mutane, gama garin mutane. Sai kun yi ladabi, sai kun nutsu. An ji ya faɗi daidai abin da ya faɗa. Wannan rashin ladabin ba abin da ya kamata a yi a jakunan shi ba, a masa gargaɗi kowane ne shi. Wallahi ko Sheikh Jafar Mahmud mai malamin mu yayi irin wannan, wallahi za mu ce Sheikh Jafar ba daidai kai ba, kuma zai karɓa. Amma kuma a samu ta'assubanci a wurin mutum ne ba Mutum ne ba daga murya sahabbai suke a gaban manzon Allah. Ba wai sun zage shi ba ne, ba sun yi mummunan magana ba ne, a'a, kawai wata husuma suke yi a gaban manzon Allah din ma ba ma neman taimakon sa, ƙarshen ta kenan. Abin da ya faɗa kenan ba. Sannan ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba, ku san bai yi daidai ba. Wayannan mutanen mun yadda yan dariƙa ne, yan Tijjaniya, amma sun zo mun haɗa kai da su mun yi maganin wanda ya taɓa janabin manzon Allah. Sannan kuma ku zo wai dan dai usul akaka zaliman aw mazluman, dan uwan mu yayi laifi, yayi ba daidai ba, yayi su'ul adab ma annabi sallallahu alaihi wa sallam fil hadith ma'ahu. Yanzu tsakani da Allah in tambaye ku, idan yau manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai taso gashi a gabanka, ka zo gaban manzon Allah ka ce masa ai ko manzon Allah din ma ba ma neman taimakonka. A gaban manzon Allah zaka faɗi wannan? Sahabbai za su barka ka gaya manzon Allah wannan, duk da cewa baya wannan abin haƙƙin Allah ne, ka yi ladabi ga manzon Allah. Ta ya za mu zama to ba mu san abin da muke yi ba ne? Yara kawai su shiga Facebook marasa kunya, ba su karanci aƙidar ba, ba su san ma ina ta sa gaba ba, kawai dan an taɓa malamin su. Ka gaya manzon Allah wannan magana kuma ya tsaya a yi shiru, ana lallaba ka. Bayan wayancan mutane, Idris bai yi ladabi ba ga janabin manzon Allah, bai yi daidai ba, kuma muna nan akan bakanmu, kuma ya daina. Idan bai daina ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu gaya mishi, za mu ɗauki matakan da za mu bi. Don shi ba Idris an sani, an san alaƙarsa da duk masu da'awa na sunna. Allah ya kiyaye, Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya sa a gane, Allah ya sa shi ma ya gane, su ma ƴan uwa da suke goyon bayan shi akan wannan Allah ya sa su gane, don wallahi ba daidai suke yi ba. Ni cikin dare kai har Saudiya na kira wasu malamai, bari gaya muku wasu malamai, shin wannan abin da yayi yayi daidai? Wallahi alazim, wallahi alazim ce mun suka yi bai daidai ba. Dewa daga cikin malamai suka ku fito ku faɗa mana, kawai dan kar a ce dan uwan ma'adu suna yayi ba daidai ba, muna taimakon wasu akan shi akan rashin gaskiya, dan kana tsoron kar a zage ka. To zagi yayi kaɗan, ai ta zagi na, ai ta zagin mu bai daidai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.